Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sanadin Talla kashi na 5.
Yana ƙoƙarin kiran layin Aban sai kiran Aban sai ya shigo, yana sanar masa cewa shigo sun gama da baƙin. Ya miƙe daga gindin 'yar bishiyar umbrella ɗin da ke farfajiyar ma'aikatar, ya kutsa kansa cikin ofis ɗin abban nasa. Alhaji Umar Maji ya ɗauko kansa hankali, bakinsa na amsa sallamar baffan, yana kallon ɗan nasa cikin so da ƙauna yana murmushi. Baffa ya ƙarasa ga abban ya mika masa hannu suka yi musafaha, amma cikin biyayya yana mai fara furta masa kalmar gaisuwa ga abba. Abba ya amsa gaisuwar yana kallon sa yana faɗin, "My son, ya kada ya satin nan? Kai da kace zaka kai wata guda inda kaje din, Allah ya sa dai lafiya." Baffa ya zauna a kujerar da ke facing abban ya fara bashi labarin abin da ya faru kaf da ya tarar da zuwan nashi Kaduna. Abban ya hau girgiza kansa da takaici yana faɗin, "Kash kash, amma Hajiya Laila bata kyauta ba. Domin duk laifin na kanta, idan ita ta yi irin hakan ai ita bai kamata ta zama mai goya mata baya a gwara ɗanta ba. To yanzu da a ce yanda suka taso kan nan ba shiri, wani abin ya zo ya same ka hanya ko mu rasa kawa gari ya waya. Waya a ciki mu ne ni da ita, domin tuni da Abida za ta mance da kai. In har kai 40, in ma bata kai nan ɗin ba." Ya hau girgiza kansa yana cije baki kamar wani jarumi a cikin gida, kana ya kalli Baffa ya ce, "Ka yi haƙuri Baffa, a kullum dai ba zan gaji da baka haƙuri ba. Kuma ni mai goyon bayan ka ɗau duk matakin da kaga za ka ɗauka akan wannan matar taka ne." Baffa ya gyara zama ya ce, "Ai da ma Abba, duk abin da Abida take dama tara ta nake, a yau na gama yanke hukunci ne a kanta. Aure kawai zan ƙara don in samu wasu hutattaki, amma na san Abba sai ka bani goyon baya sosai, don na san Momi ba za ta bari yayi ba, sai ta yi ƙoƙarin hana, sai dai yayi ba tare da ta san komai ba. In yi so daga baya ta sani in an yi auren." Dadi ya murmushi ce, "Laila tana kwarar ka son, ina tausaya maka, amma kuma dole ne ka zama mai biyayya gare ta. A sanar mata kada a yi a ɓoye saboda abin da zai je ya zo da gaba." Baffa ya gyara zama ya ce, "A ni da nufi na idan na yi auren ba zan kawo matar ta gidan ba saboda matsalolin Abida, sannan Momi za ta iya tsangwama ta saboda son da take wa Abida." Abban ya murmusa tare da gyara zama ya ce, "A'a, kada ka fara hakan domin raba kan mata ne wannan. Ai kam ka zama jarumi, ka ji son? Ka zama jajirtacce saboda haɗa sun zai kawo maka ƙarshen halin da kake ciki, sannan shi zai nuna musu kai isasshen kanka ne, jarumi a cikin gida, kuma in ka haɗa sun shi zai saka su cikin hankalinsu. Ni ba gashi ba na kasa taɓuka komai, ina so na yi auren amma Laila ta hana, tana shiga da fita akan lamarin. Da na ɗauko batun aure sai ya gagare ni. Ko da a ɓoye ne ba na iyawa, har kutse suke ma a cikin lamarin auren, su kai suka da sharri a hana. Don yan hana auren a ƙarshe dai dole na haƙura dai, tunda girma ya zo min, bai kamata ma na ringa biye-biyen hannun ƙarin auren ba." Baffa da ya kasake yana jin sai ya ce, "Ni dai don Allah Abba ka bari na ajiye matata a gefe guda. Hakan shi zai bani jin daɗin da nake hange a rayuwata." Abban ya ce, "Ba za ka bi magana ta ba kenan. To in dai na cika uba a gare ka, ka yarda da batuna. Ka haɗa su guri guda. A gidan akwai sashin da babu kowa fa, akwai kuma boys quarters. Sannan ko a sashin Laila akwai yancin ɗakuna." A sanye Baffa ya ce, "To Abbana, na ji na amince zan kawo ta gida. Amma yanzu yaushe kamata ku kai min kuɗin auren kai da Uncle Tahiru, saboda a yau nake so na juya, ina so na je mata da batun auren?" Abban ya murmushi ya ce, "Lallai surukan nan ta sace min zuciyar ɗana da yawa. Amma ta sha koraminta, za ta same ka nan ba da jimawa ba, za mu kai kuɗin auren ni da Amina idan ya dawo daga Dubai." Zabura Baffa ya ce, "Abba, shi kuɗin zai dawo? Yana fa daɗewa idan ya tafi Dubai ɗin nan. Please, idan zai ja lokaci ko kai kaɗai ne ka kai min." Abba ya kama baki yana mamakin Baffa da wannan rashin haƙuri da yake. Abban yana da wasa da dariya sai ya dara ya ce, "Baffa, yaushe ka zama haka? Ko kai ma ka fara koma irin ta ne? To ai idan kai haƙuri duk daɗewar Alhaji Ɗahiru baya wuce wata 2, kuma yanzu hakan ya yi kusan wata 4 ne a can. Ka san a can ya fi business ɗinsa. A nan kaɗan yake da hannun jari fa." Baffan ya ce, "Kenan yanzu zai kai wata guda kafin ya dawo?" Abban ya ce, "Zai iya kaiwa, don haka ka kwantar da hankalinka na ce idan ya dawo sai mu tafi da komai da komai na neman aure. Tun daga huɗu na gani yana so toshi uwa uba da sadaki da kayan lefe. In so kuma sai mu ɗauro maka aurenka a ranar. Ko ba a saka rana ba, tunda na ga alamar daga kai har ita a gayye kuke ko?" Da raha Abban ya faɗa, don haka shi ma Baffan dariya ya yi saboda ya san halin abansa sarai. Sun yi sabo, in suna hira sai ya sako wasa da dariya abban a ciki. Sai ka zaci kuma abokai ne. Ya miƙe yana faɗi, "To Abba, bari na koma na bar komai dai a hannun naka, amma don Allah kar ka gaya Momi sai gab da abin, saboda Abida ma ba zan bari ta ji da wuri ba." Abban nasa cikin murmushi ya ce, "Shakwar manka babu maji sai nan gaba. Kuma ya kamata ka tsaya ka kwana saboda dare, ka tafi gobe. Ka kasance mai ƙoƙarin ba wa iyalanka haƙƙinsu saboda sun daɗe ba su ganka ba, ya kamata ka tsaya ka kwana. Tunda ba komai kake a Kano ba, kawai buƙatar kanka kake kuma ka samu ko?" Baffa ya hausa kansa yana faɗin.
Ai ni a yau yanda nake jin haushin Abida, idan na kwana komai zai iya faruwa a tsakaninmu, saboda bata bani girmana, bata mutunta ni. Ina cike da jin haushinta na yanda a yau ta cika min gida da mutane. Wai taron murna ta yi Alisha zagayowar ranar haihuwarta. Yanzu Abba, haka za mu yi ta zama da ita? Tana mana bidiyoyi da al'adun Turawa. Gaskiya ni kam ya kamata mu ɗauki mataki a kanta. Abba ya girgiza kai ya ce, haƙurin da muke da ita shi za mu ci gaba da yi har Allah ya shirya ta gane ta daina, saboda ni ma ba ƙaunar abubuwan da take nake ba. Kai dai kawai ka ƙara haƙuri ka kuma koma gidan ka kwana, zuwa gobe ka wuce ko dai yarka. Babba ya gida kansa ya ce, to Abba, zan koma, amma ta ci darajar ka. Abban nasa ya murmusa yana kallon sa yana masa godiya na bin maganarsa da yi. Suka sallama ya tafi, shi kuma Abban sai lokacin tashi zai bar ofis ɗin. Babba bai koma gidan ba sai bayan magariba, gidan abokinsa Lukman ya wuce, wanda ba su da tazara, suka sha hira abinsu. Ko da ya ɗauki hanyar zuwa gidan ma baƙin ciki ne fali ya taru a ransa. Yana cikin tuƙin motar sai ji ya kiran Abbas ya shigo. Yana ɗaga ya ce da Abbas ɗin, abokina, na kira ka ɗazun wayar ka ta ki shiga, ga wayar Abba ƙaunata ma na je aka ce, ko baka kai mata ba dai? Abbas ya ce, na kai mata, wataƙila dai ko bata kunna ta ba, amma ni ta a kunne take, mai bi network ne, ka san MTN sun rikice, ga ka ga mutum ma sai a ce maka layinsa a kashe. To ya ke da fatan komai normal, ya cikin Alisha? Tsaki Baffa ya ce, ayin gaya maka ashe duk ƙaryar banza ce, lafiyar ta ƙalau. Plan kawai suka haɗa ita da Momi, kawai dan na dawo gida, kuma abin haushi ma ashe ita Abidar da biyu ta yi hakan, wai yau take haɗa Alisha birthday, ko Momi bata sani ba, tsabar rashin darajar iyayena da ni da bata sani ba. Wallahi abokina, ina gab da rabuwa da Abida, na gaji, kawai jira nake na kawo ta gidan. Abbas ya ce, kama daina wannan tunanin abokina, auren ku da Abida mutuka raba saboda irko, sannan kana manta matsayin mahaifiyarta a gun mominka. Kai dai ka ci gaba da haƙuri, ka ci gaba kuma da addu'a cikin lamarinka, domin komai farko zai ƙarshe. Yanzu yaushe zaka dake nan? Saboda na fahimci Salma bata ji daɗin tafiyarka ba. Babba ya ce, bari kai dai kawai, na so na juya yau, amma Abba ya hana, ya ce dole na bari zuwa gobe, saboda wai in baiwa iyalai na haƙƙin su yau. Abbas ya ce, ai tun farko na so na fuskanci hakan, na kuma nuna maka akan ka bari kar ka tafi kaki saboda tsoron matsin kiran Momi. To gashi ka tafi kai na dama tafiyar. Babba ya ce, amma ba tafiya ta yi riba, tunda mun gana da Abba akan maganar auren Salma da nake niyya, kuma ya amince ya bani goyon baya 100%. Mun ma ajiye magana akan nan da wata guda za su zo shi da Aminu sa ai komai ya gama. Abbas ya ce, to masha Allah, na taya ka murna. Allah ya tabbatar da alkhairi abokina. Baffa ya ce, amin, sai na dawo gobe. Suka yi sallama ya kashe wayar. Yana isa gidan ya fakin ya fito ya nufi sashen Abida. Kai tsaye ɗakin sai wuce, bai bi ta kan Abida ba da take can cikin bakinta ana ta dan siyo a babban falon nata. An sa yara waƙar murnar birthday ta Umar M Sharif, yara sai rawa suke abinsu. Alisha da ta sha kwalliya da ƙananan kaya, kanta ya sha attach, ita ma tana tsakiyar yaran tana rawarta. Duk abin da ake yi yana ɗakinsa cikin kunci. Ya saka laptop a gabansa yana da danne, amma hankalinsa yana can falon. Kiɗan da ke tashi na damunsa, shi mutum ne da bai son hayaniya. Asali ma shi baya son kaɗe-kaɗe da raye-raye a rayuwarsa. A halin suna ne shi sa. Sai 10n dare taro ya watse, kowace da ta zo da yaranta mazajen su suka zo suka ɗauke su. Gidan ya tsit. Ganin kowa ya watse, ta je ta yi wa Alisha wanka, ta kai ta ɗakin ta, ce ta kwanta ta yi bacci. Alisha ta kanne ga faɗa ta ce, ni dai Mommy, Daddy zan je gunsa. Abida ta ce, a ki bari sai da safe ko haɗu mana. Saboda yanzu kin gaji da yawa, bacci ya kamata ki. Shi ma na san yana can yana baccinsa. Ya kwaso gajiya, kin ji babyn mom? Sai da ta rarrashe ta sosai kana ta haƙura ta kwanta. Abida ko ta nufi ɗakinta ta sallo wanka, ta saka kayan bacci mai ɗaukar hankali. Ta feshe jikinta da turaruka haɗe da cilla cingama bakinta. Da yanganta ta nufi bedroom ɗinsa da sallamarta, ya ɗauko kansa yana amsawa. Ya haɗe ransa tare da saurin ɗauke idonsa a kanta. Ganin yanayinsa ya canza ya sa ta hau gida kanta, ta san ɗin daron nata yau yana ciki da ita, dole sai ta yi nata 'yan dabarun wajen sako da shi, tunda ya hau dokin zuciya na fushi da ita da yi. Ta isa gare shi da faɗin, "Wani sannu da wuta," ta faɗa da zazzaƙar murya na ɗauke hankali. Ya mata banza yana da danne-dannensa a laptop. Ta zauna a kan cinyarsa tana faɗin, "Me ke faruwa da mijina ne haka? Mene maka? Please ka gaya min, idan na yi laifi in bada haƙuri." Ta kai fuska ta gun tashi ta haɗe su guri guda tana da wani cingam kas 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 kas. Ta horo iskar cingam ɗin ya irin balan-balan ɗin nan ya dangwalo leɓensa. Ta yi dariya tare da dangware masa hanci da zolaya ta ce, nawan baka ga kyan da kai ba, please haɗa ran nan da kai ka saki fuskan mana ko na ji daɗi. Ya tura da ta gefe yana faɗin, "Leave me alone, stop that nonsense." Da mamaki ta tsaya tana kallon sa, inda bai taɓa mata ba lallai yau ta san ta kai shi wuya kenan. Wato sai ta dage za ta iya sako da shi.
Ko ta je ta shafo turaren sihirinta da ta saba shafa idan tana son ta sa shi cikin wani halin mayen na son ta. Ta girgiza kanta tare da cizon leɓɓanta. Tabbas sai ta rama abin da ya mata a yau kuma. Saboda in har ta shafa turaren, da zarar ya shaƙa shi ke zama abin tausayi. Sai yadda ta yi da shi yake zama. Ta juya ta fice zuwa ɗakinta. Ya bi bayanta da kallo yana ƙara jin tsanarta a ransa. Tabbas ya ɗauki babban mataki a kanta. Sai ta gane ta ɓata min rai, a gobe zai rubuta mata saki. Ko ɗaya ne na jan kunne. Tana fita da mintuna ya tashi da saurinsa ya hayi kullum ƙofarsa. Dan baya son ta dame shi a karo na biyu. Aiko yana dole ɗan cikin ɗakin nasa yana cikin alwala. Ya ji tana bugun ƙofar tare da ƙwalla masa kira cikin muryar kisa. Yana jin ta bai yi ƙoƙarin zuwa buɗe mata ba ma, sai ƙoƙarin sa na shimfiɗa abin sallah. Ya yi sallarsa tare da yin nafilfili, ya addu'o'insa tare da miƙa wahala lamuransa da kuma roƙonsa ga Allah akan ya mallaka masa Salma a matsayin mata aurensa. Da ya tashi akan abin sallar sai ya koma kan gadonsa tare da ɗaukar wayarsa, ya shiga laliban layin Salma da ya ba da a kai mata. Cikin sa'a ya ji ta shiga, amma har ta katse ba ɗaga ba. Ya kira ya kasa uku bata ɗauka ba. Ya ringa buga tsaki yana jin haushin kansa, don gani yake duk shi ya janyo kansa, domin a ganinsa Salma na jin haushinsa ne ya sa ta ƙi ɗaga. Ya tafi bai mata sallama ba, kuma ya karya alkawarin da ya mata na zuwa gunta. Ya yi nadamar tahowa, ya ganso shirin masaki, ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a gunta. Ya runtse idanunsa yana so bacci ya zo masa ko lokacin ya ja gari ya waye, amma ina, baccin ma gagara idon sai saboda muryarta kawai yake son ji. Ya ringa hango kyakkyawan ɗan mitsitsin bakinta mai jan lips tare da kyakkyawan murmushinta mai ban annashuwa. Murya Abida ce ta katse masa tunanin Salma. "Daɗin Alisha, ka buɗe min don Allah, na zo ne magana ne mai muhimmanci." Ya ja tsaki tare da sake gayar kwanciya akan tafkeken gadon nasa. Ya runtse idanuwansa yana ƙoƙarin gayyato bacci a dole. Ai dai abin mamaki, a Abida a falon ta kwana saboda ta kasa ta tsare, ta ce ba za ta yi asarar turaren da ta fesa ba. Har ƙara zuwa ta yi ta feso shi. Da ta ga asubahi ta yi, ta san dole zai yi alwala ya fito ya tafi masallaci, tunda ta san shi da ibada, akwai sallah akan lokaci. Tana nan kwance kan dogo kujera a wani hali saboda tana cikin kewarsa da buƙatarsa. Ya yi mata hakan, ta sha zafafin magungunan mata wanda ta haɗa su na dubban kuɗi a ranar ta sha saboda ta gigita shi, don akwai na mallaka a ciki. Da kuma wanda ta yi matsi, sai dai gashi kash ta ja a kanta ta yi laifin da ya kasa sakowa. Tana da tabbacin dole za su shirya in har ya shaƙi ƙamshin jikinta a yau. Gyangyaɗi take a kan tirisita sai jin buɗe ƙofar su ta yi hankali. Allah ya fargata ta ƙi ta zumbur ta miƙe tana kallon sa tana mitsitsika idanu tare da miƙa har da bankara. Ya tsaya turus yana kallon ta da mamaki saboda bai zaci za ta iya kwana a falo akan kujera ba, saboda yadda take yar son daɗi da ƙarya tsiya. Ta ga ya watsar ta zai wuce, sai ta saurin shan gabansa tana faɗin, "Me yasa kai min haka? Ina a matsayin matarka, ina a halin buƙatar ka. Baka tunanin Allah zai kama ka da laifina? Abban Alisha, baka tausayi na?" Ya raɓe gefenta yana faɗin, "Ba ni guri na wuce masallaci saboda da alwala a jikina, ban da lokacin ki." Ta bi bayansa da kallo. Da ta ga tsayuwa ba za ta yi mata ba, dole ya sa ta shige ɗakinta domin ta jira shi, ba wai don ta ba da farali ba. Saboda ƙa'ida ta sallar ta sai hantsi ya bayyana. Ai da ya shammace ta saboda kafin ta fito daga ɗakinta ta gama tsibice-tsibicen tuni ya shigo, bai je gun abansa ba ma kamar yadda ya saba zai je da sha hira ne in sun fito daga masallaci. Da sauri ta fito daga ɗakin da sassarfa, aiko ta ga ya sa ƙofar ta saki. Kama baki ce ranta a ɓace saboda ta ci alwashin yau sai ta ɗana kafin shayi saboda ya fi mata daɗi kuma an daɗe ba haɗu ba. Ta naƙalci abubuwa a yau, amma kuma ya karya mata alkadarinta. Tana nan tsaye a ƙofar ɗakinsa tana faɗin, "Please and please, abban Alisha, ka yafe ni, ka buɗe min in shigo in ji ɗumin ka, na tuba, ba zan sake ba." Ya mata banza. A lokacin ma wayar Salma yake kira, kuma cikin ikon Allah wayar ta shiga kuma aka ɗaga. Murya ta sanye tana faɗin, "Assalamu alaikum, waye?" A hankali ya ce mata, "Salma, Salma, ni ne Baffa mai sunan dadinki." Ta ja ajiyar zuciya wanda sai da ya juyo ta ya ji san yaransa ya sake faɗin, "Fatan kin fahimta." Ta ce, "Na fahimta, ina kwana, ya mai jikin?" Ya yi murmushi cikin jin daɗi ya ce, "Da sauƙi, alhamdulillah. Ashe ya baki wayar, amma nake ta jin ba ɗagawa idan na kira. Na zaci ko bata isa gunki ba ne ba ma." Ta ce, "A'a, ya bani, na gode, kawai dai bana kusa da wayar a sanda ka kira, kuma ashe a silent take ma, yanzu ma tana kusa da filona ne, haske na ganin shi yasa na ɗaga." Ya sauke ajiyar zuciya na faɗin, "To ya kike, rabin raina?" Ta ji daɗin wannan kalma ta rabin rai da ya kira ta da shi. Ta ce, "Lafiya ƙalau."
Kamar ta ce masa yaushe zai dawo, sai ta kasa don kar ya ga tana ɗokinsa. Shi kam kamar ya san me yaranta sai ce, "Yau zan dawo insha Allah, saboda in ganki ina sa ran ƙarfe 5 za ta min a jihar ku." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya kaka lafiya, Allah ya tsare ka, gaida mutan gidan." Nan suka yi sallama ya kashe ransa fariƙal da alamar yarinyar za ta yi sanyin rai. Abida tana jiyo yana waya yana kashe murya, take ta ɗora zargin da mace yake, ranta ya ɓaci sosai da ta je yana faɗin wai yau ma zai koma saboda ita. Sai ta hau tambayar kanta, to wace ce haka? Lallai akwai abin da yake ɓoye kenan. Soyayya ya fara da wata can da yake je aiki Kano. Tabbas za ta yi maganin sa ba kuma za ta bari ya koma ba. Take ta ɗora hannu a cikin kisa da kurma wani gigitaccen ihu wanda iyayensa da suke nasu faɗin sai da suka jiyo. Shi ma ta firgita shi, don duk wanda ya ji irin ihun nan ya san ba lafiya ba. Ya fito da saurin sa falon. Wanda su ma abansa da Mommy sai da suka zagarzo don su ga me ke faruwa, tunda bata daina ihun ba. A tare suka iso, haka shi ma suna shigowa yana fitowa ya iso kanta. Tana tumami tana kiran sunan Allah. Alhaji ne ya fara tambaya, aiko ganin su abban ya ƙara tunzura ta, ta canza launin kukan zuwa na ban tausayi. Mami tambaya da take, "Ke Abida, me ke faruwa? Dukan ki yayi? Gaya mana mana." Shi kansa mamaki ta bashi tunda yanzu ba daɗewa fa ya ji tana masa magiyar ya buɗe mata ƙofa. To me ta shirya masa kuma? Sai da ya daka mata tsawa kan ta yi magana ko su bar ta a gun. Kana ta shiru tana ɗan shekar kuka ta ce, "Sako aka turan wai yayan dad ɗina ya rasu yanzu." Take suka yi sak, jikinsa ya sanyi. Dad ya wurin rashinta yana faɗin, "Ayya, Allah ji ƙanshi, ya kamata ku tafi yanzu kafin in zo." Ta ji san yaranta dama so take baffan ya bi ta Abuja gidan yayan dad ɗin da saboda makirci ta haɗa. Mami ma cewa ta, "Allah sarki, Allah ya ji ƙanshi. Tashi zaki ku je kafin mu ma mu zo, zan yi ƙoƙarin in biyo maminki Abuja." Baffa ya ce, "Allah ya ji rai, ni dai sai na je Kano zan biya ta can saboda ina da abubuwa masu muhimmanci a yau." Mami ta daka masa tsawa, "Dakata, baka isa ba, a yau zaka je, kai zaka kai ta saboda ka nuna matarka ba ta da daraja a gunka, ni ne zaka bar ta tafi ita kaɗai?" Baffa ya haɗe ransa, Mami na son masa cikas. Abban ya kalle shi da muryar rarrashi ce, "Son, kai ya kamata dama ka kai ta, daure ka je ka kai su, hakan zai fi, kaga tana a halin ruɗiya ba za ta iya kai kanta ba kaji." Baffa ya gyaɗa kai kawai ya koma cikin bedroom ɗin. Abida na ganin iyayen nasa sun fita ta yi saurin koma ɗakin ta, ta shiryo cikin wani tsalelen leshi wanda aka siye shi kimanin ₦70,000. Dama anko ne da aka yi shi na birthday ɗin ƙawarta na cika shekara 30 da take aure a Kano. Ta shiga ɗakin Alisha ta taso ta ta shirya ta a gurguje, ba wai don za ta tafi da ita ba, kawai don ta miƙa ta gun kakarta Momi ne. A falo suka kiciɓis sai fito daga bedroom ɗinsa da key ɗin mota hannunsa. Bai ko kalle ta bai ce, "Ki same ni a mota kuma ki sauri." Yana gama faɗin hakan ya ficewarsa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin wannan tasha da muke kayatarwa da kuma faɗakar da ku masu sauraro, wato tashar Sabuwar Mujalla. Ga wanda bai danna subscribing ba dai ya latsa subscribing ya taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin zuwan shirye-shiryenmu da gaggawa gare ku idan mun ɗora, tare da ni na Bilan Love Antin SNS da wanda nake mai cewar bisalam.